Aminci Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ga muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku je 'yan sanda sun kama wani da ake zargi dilalin miyagun ƙwayoyi ne a jihar Bauchi. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Rundunar 'yan sandan jihar Bauchi ta kama wani matashi mai suna Aliyu Suleiman mai shekara 23 bisa zargin safarar miyagun ƙwayoyi tare da kwato kwalabe 64 na sinadaran methylene chlorine wadda aka yi wa laƙabi da azuka a mutu da kuma guda 17 na roban solution. Kakakin rundunar Nafi'u Habib ne ya bayyana haka a cikin wata sanarwa a ranar Laraba. Ya ce jami'in rundunar sun kama wadda ake zargin ne a wani samame da suka gudanar bisa bayanan sirri a yankin bayan gari cikin birnin Bauchi da misalin ƙarfe 5 na yammacin ranar Talata 25 ga watan Agustan 2026. Rundunar ta ce an ƙwace kayayyaki tare da gurfanar da waɗanda ake zargi a gaban kotu bayan kammala bincike. Kwamishinan 'yan sandan jihar Sani Omolori Aliyu ya sake jaddada aniyar rundunar na yaƙi da safaran amfani da miyagun ƙwayoyi da sauran abubuwa da ke barazana ga lafiyar al'umma. Ya kuma umarci kwamandodi yankuna da jami'an 'yan sanda na sassa daban-daban da su kara kaimi wajen daƙile safaran miyagun ƙwayoyi a jihar. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.